والصلاة والسلام على نبي المصطفى محمد ابن عبد الله المجتبى وعلى آله وصحبه ومن اختفى. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau 17 ga watan Rajab, shekara ta 1445 Hijiriya, wanda shine ya dace da 29 ga watan 1, shekara ta 2024 miladiya. Za mu ɗora kan karatunmu na tafsirin Alƙur'ani mai girma a cikin wannan sura mai albarka, Suratul Qasas, wanda muna cikin kisar Annabi Musa a tsakiyarta, da shi da waɗannan bayan Allah mata da ya tarar da su, ya je ya taimaka musu, ya agaza musu. Farkon kisar, walamma warada ma'a Madiyana. Allah ma bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولما ورد ماء مدين وجد عليه أمة من الناس يسقون ووجد من دونهم امرأتين تذودان. قال ما خطبكما؟ قالتا لا نسقي حتى يصدر الرعاء وأبونا شيخ كبير. فسقى لهما ثم تولى إلى الظل فقال رب إني لما أنزلت إلي من خير فقير. فجاءته إحداهما تمشي على استحياء قالت إن أبي يدعوك ليجزيك أجر ما سقيت لنا. فلما جاءه وقص عليه القصص قال لا تخف نجوت من القوم الظالمين.
Na'am, Allah madaukin sarki ya kawo mana kisar Annabi Musa alaihi salatu wassalam bayan ya gudo, ya taho, ya baro ƙasar Misra saboda an bai shawara Fir'auna yana neman sa da shi da mutanensa za su kashe shi. Liyaqtuluka fakhruj inni laka minan nasihin. Fakharaja minha khaifan yataraqqab. Ya kama hanya, bai tsaya ko ina ba sai garin Madiyana. Yana zuwa, mutane suna shan ruwa, suna shayar da dabbobinsu ruwa, da yake mutane ne manoma makiyaya. Can sai hango su 'yan mata guda biyu sun koma gefe, su ba su shiga cikin cinkoso ba, suna ta koran dabbobinsu kar su shiga cikin na mutane. Bai samu ba su samu suka sha ruwa ba, so suke sai an gama, kowa ya tafi, sai su zo su sha ruwa. Ya kula da kamewarsu, ya kula da mutunta kansu da suka yi. Bayan ya sha tafiya da kafa ko takalmi babu daga can ƙasar Misra zuwa Madiyana, ya zo kuma ya kama aikin taimako, ya taimaka waɗannan bayan Allah 'yan mata. Fasaƙa lahuma thumma tawalla ila dhilli wa qala rabbi inni lima anzalta ilayya min khairin faqir. Ya koma inuwa, ya zauna, ya ɗaga hannu yana roƙon Allah saboda yana cikin yunwa a lokacin, yana buƙatar Allah ya bashi ɗan abin da zai ci. Ya ce shi mabuƙaci ne, Allah ya bashi abin da zai sa a ɗan cikinsa. Ana cikin wannan sai Allah ya karɓi addu'arsa. Sai ga wata ta zo, ɗaya daga cikin matan da ya shayar da su ruwan, har sun koma gida Sun ɗaure dabbobinsu, sai ga ta ta dawo tana tafiya a cikin kunya. Na yi muku bayani a satin da ya gabata cewa su matansu na da masu kunya ne, masu kamewa ne. Ta ce babana yana kiranka don ya maka liyajziyaka ajra ma saqaita lana, don ya maka sakayya, ya baka ladan shayar da mu ruwa da dabbobinmu da kai. Masu tafsiri suka ce sai Annabi Musa ya nuna ba zai je ba. Me yasa? Ya ce dan na yi wannan aikin ni dan Allah na yi, ina buƙatar wani ya mun sakayya ne? A'a. Can kuma dai sai ya ga cewa to bari dai ya je. Falamma ja'ahu wa qassa alaihi alqasas, yayin da ya je wajen wannan dattijo, mun faɗa malaman tafsiri sun saɓani, wasu sun ce wani bawan Allah ne, wasu kuma sun ce annabi Shu'aib ne. Ya je ba shi labari, kaji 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 abin da ya same ni, ni gudowa ma na yi na taho, nema na ake za a kashe ni, na tarar da waɗannan ‘ya'ya naka suna neman ruwa da dabbobinsu, na taimaka musu. Qala la takhaf, kar ka ji tsoro. Annabi Shu'aibu ya ce masa kar ka tsorata, najauta min alqawmi zalimina, ka kuɓuta daga hannun azzalimai kam. Mutum da ka zo wajenmu to ka zo hannu mai aminci. Ya ba shi abinci sai ce a'a, yana fa jin yunwa. Sai dattijon sai ya ce masa a'a, ai sai ka ci. Ya ce mu ba biyan ka za mu yi ba, mu ɗabi'ar mu ne a nan in mutum ya zo sai mun ci da shi abinci. Na muku bayani akan muhimmancin ciyarwa da kuma ciyar da wani. Duk wanda ya ciyar da wani, Allah zai ciyar da shi ran tashi alkiyama. Sai kuma ya tuno cewa to ni kam da na roki Allah, Allah bani abin da zan ci, to ko addu'a ta ce Allah ya karɓa. Kawai sai ya karɓa, sai ya ci abincin. Shikenan ɗaya daga cikin 'yan matan sai take gaya babanta shawara, annabi Shu'aib ɗin kenan, ya abatista ajir, ya baba, wannan mutumin muna ba da shawara ka ɗauke shi a matsayin ɗan ƙodago, ma'aikaci, ya maka aiki a gidanka don mun ji daɗin mu'amalar da ya mana. Ta yi wannan magana bi ibara baligha mujiza a taƙaice. Ka ɗauke shi a matsayin wanda zaka zai rinka maka aiki kana biyansa. Wannan yana nuna ashe yarinya tana iya ba wa ubanta shawara, ko yarka budurwa za ta iya baka shawara. Karka ce ke tafi mata kun san me kuke yi ba, a ba a faɗa haka. In ta yi magana ka ce to eh to bari mu duba mu gani. Yanzu wannan annabi ne, annabin Allah ne da wahayi yake aiki, amma yau ga yarsa mace ta zo tana ba shi shawara, ya abatista ajirhu. Wani abu da zai taɓa mutuncinsa ba da kimarsa ba sam. Ta faɗi ma dalilin da ya sa take so a ɗauke shi aikin. Yau malam ga annabin Allah a gidan wasu za a ɗauke shi aikin ƙodago, aikin kuɗi. Annabin Allah ba aibu ba ne, ba wani damuwa ba ne don na je ina aiki wani yana biya na, ba wata matsala. Warai kuwa duk wanda ya samu hanya da zai samu taronsa da kwabansa, wannan ba laifi ba ne. Haka Allah ya rayuwa, ka je ka yi wa wani aiki ya biya ka. Ta ce inna khaira man ista'jarta al-qawiyul amin, mafi alherin wanda za ka ɗauki ƙodago ya maka aiki. In an ce al-istijar, mutum ya aiki a biya shi ujira. A samu mutum mai ƙarfi kuma mai amana, kuma wannan mutum ya cika waɗannan abubuwan gaba ɗaya, ga ƙarfi ga amana. Wai wani aiki za a ɗauke shi?
Wannan kiwon dabbobi da tumakin da su 'yan matan suke tafiya, baba maimakon mu ka rinka tura mu mai ka ɗauki wannan aiki mana kawai ya je ya maka. Wannan kuma yake nuna ashe ya halatta mutum ya tura 'yarsa budurwa ta je ta yi aiki, ta masa aikin wahala, ko ta je gona, ko ta je shuka, ko ta yi roron wake, ko kowane aiki ma. Eh, dole mu rinka bayani saboda zamani. Eh, wani zai iya cewa a'a, ai mata kar a yi musu kaza kaza kaza. A'a, hajiya za ki aikatu, sai dai in baba baya so. Ƙwarai kuwa ba laifi ba ne don mutum ya sa yarsa sun je sun yi aikin gona tare, ko ma ya bata tumaki ya ce a je a kiwata, ba wani illa a ciki. Ta ce lalle wannan jadirun bi hadhihi ni'ma almuhimma, ya cancanta ka ɗora masa wannan nauyi saboda ƙarfinsa da amanarsa. Duk wanda ya haɗa wannan sifofi, ga ƙarfi ga amana, alƙuwa wal amana, to wannan shine ma sifar shugaba ma na ƙwarai. Ana cewa duk wanda za ku ɗauka a matsayin shugaba, shugaba ai mai muku aiki ne, ai ko kun zaɓuwa ne don ya muku aiki, shine abin nan ɗan ƙodagon ai, ko shugaban ƙasa ko gwamna ko minista ko sanata ko ɗan majalisa ko kansila ko ciyaman ko ma me, ko sarki, duk wani shugaba da za a iya zaɓensa, to ku nemi mai ƙarfi. Mai ƙarfi yana da ƙarfin mulkin da in wani ya tsageranci zai murƙushe shi. Mai ƙarfi yana da ƙarfin mulkin da in ya kafa doka a ƙasarsa ba za a iya tsallakawa ba. Al'aminu ba ɓera ba ne, ba gafiya ba ne, baya jido, baya kwashe-kwashe, mai amana ne wanda idan an bar masa dukiyar al'umma yana kulawa da ita, ba zai ainihin wato cutar da mutane ba. Man jama'a fi sulukihi wa khuluqihi bainal quwwati wal amana kana ahlan li kulli khair. Duk wanda ya hada wannan ƙarfi da amana ya cancanta ga duk wani abin alheri ku bashi. Kuma wa mahallan li thiqatin nasi bihi, mahalli ne da za a aminta da shi, ala amwalihim wa aradihim, akan dukiya da kuma mutunci. Daka in za ku zaɓi shugaba, ku zaɓi mai ƙarfi mai amana, ba wanda za a zo a yi ta rashin kirki yana sa ido baya iya magana ba. In an yi magana a ce a shi wani sanyi ne da shi, wannan ba sifar shugaba ba ne. Fawa in an yi ba daidai ba, saboda akwai tsageru, akwai marasa kunya, akwai 'yan taɓare. Da haka ana son shugaba ya iya taka wuyan kowa. Duk wanda yi ba daidai ba zai iya ja masa layi, to sai a ji tsoronsa sai a bi shi. Amma in shugaba ya zama lage-lage, ina akwai damuwa. Ibn Kasir a cikin tafsirinsa ya ce kala Umar wa Ibn Abbas wa Shuraihun al-Qadi da Abu Malik da Qatada wa ghairu wahid, lokacin da ta ce babanta inna khaira man ista'jarta al-qawiy al-amin, babanta sai ya ce a ya aka yi kika san yana da ƙarfi? Ke yaya aka yi kika san wannan mutumin yana da ƙarfi? Sai ta ce innahu rafa as-sakhra allati la yutiqu hamlaha illa 10 rijal. Ta ce ai da yazo zai ɗiba mana ruwa a rijiya, akwai wani ƙaton dutse da ya rufe rijiyar, na gaya muku a kisar. Ta ce dutsen nan in ba mutum 10 ko sama da mutum 10 suka haɗa wasu isa suka wayar da shi ba, amma mutumin nan shi kaɗai ya zo ya rungumi dutsen nan ya murgina shi, ya sa guga ya ta ɗiban mana ruwa. Ta ce mai ƙarfi ne. Ashe kaga tana kula da shi. Ya ce to ya aka yi kika san yana da amana? Ta ce ƙwarai, lalle mutum ne mai amana, mutum ne mai addini. Ta ce lokacin da nake tafiya a gabansa, lamma ji'tu ma'ahu taqaddamtu amamahu fa qala li kuni min wara'i. Lokacin da muka zo muna tafiya za mu zo wajenka, ni gabansa na wuce ina tafiya, amma saboda amanarsa da kiyayewa ya gani mace ce sai ce in komo bayan shi.
Idan aka zo canja hanya, sai ce in ɗauki dutse in jefa masa, in ce wannan hanyar ce. Da haka muka zo gidan nan. Ya ce ta lalle wannan mutumi mai amana ce, lalle wannan mutumin mai ƙarfi ne. Ya yadda da abin da yarsa ta gaya masa. Shikenan sai ya zo gurin annan Musa, sai suka kama magana. Sai ya ce mai malam.
قال إني أريد أن أنكحك إحدى ابنتي هاتين على أن تأجرني ثماني حجج، فإن أتممت عشرا فمن عندك، وما أريد أن أشق عليك، ستجدني إن شاء الله من الصالحين.
Na'am. Sai ya ce da nan Musa, shi wannan dattijo bawan Allah salihi, ya karɓi shawarar yarsa, ya ce inni uridu an unki haka ihdabnatai ya hataini, ni ina nufin in aura maka ya ɗaya daga cikin waɗannan ‘ya'ya nawa mata guda biyu, shine ihdabnatayya hataini waɗannan, amma da sharaɗin ala an ta'jurani samaniya hijaj, za ka yi min aikin ƙodago shekara 8. Ma'ana yana nufin sadakinta za ka yi min aiki shekara 8, za ka yi ta kiwo, za ka yi ta faskare, za ka ta ɗebo ruwa da ɗaukan itace. Malam, mace tana da daraja a wajensu a wannan lokacin, ba kai ba ne yanzu da kake zuwa ka yi zage-zage ma a bi ka kuma a baka. Ƙwarai kuwa, shekara 8 Annabi Musa ya yi yana aiki akan sadakin mace ɗaya. Muku yanzu a ba mutum ya zazzaga, ya ci mutunci, ya kore ta, ya haɗa ta da uban ma duk ya zaga, ce tafi gidan abu kazanki. Mun kauce hanya, shi yasa rayuwa ba ta mana daɗi. Ya ce ya Musa, ka duba ka gani, shawara ce, ina son aura maka ɗaya daga cikin waɗannan yara 'yan mata nawa. Malaman tafsiri suka ce watakila dattijon yana nufin wannan yarinyar da ta je ta rakowa nan Musa ita ce ta samu rabo, kuma dama ita ta ba da shawara, kuma ita annan Musa ya aura. Saboda ya lura cewa ta ɗan karkata akan lamarinsa, tana ta yabansa to, ko ba haka ba ne? Shi kuma da yake alharisu ne ala rahati ibnati, yana kwaɗayin yarsa ta samu inda za ta samu kwanciyar hankali, ta auri mijin da take so. Ya ga akwai atifa, ya ga akwai karkata. Wannan sai yake nuna duk wanda zai aurar da yarsa ga wani to ya tabbatar akwai wannan karkata ɗin, akwai wannan ƙaunar a tsakaninsu, don shi ne za ta yi masa hidima. Ba sai an nemi ma an ɓata lokaci ba, kawai ai abu ya bayyana yi. Kuma ta riga ta gama yabansa, ta ce mai ƙarfi ne, kuma ta ce mai amana ne. To me ake nema da ba shi kenan ba? Akwai wani mijin da za a nema ne a wannan gidan sama da mai wannan sifar? Wannan yana nuna cewa daidai ne a yi ƙoƙari a haɗa mutumin kirki da mutumiyar kirki. Aya tana nuna mana muhimmancin haɗa ɗan ƙwarai da ‘yar ƙwarai. Kuma wannan min sha'anil aba'il uqala, yana cikin sha'anin iyaye masu hankali, Su zaɓar wa 'ya'yansu mata na ƙwarai, su zaɓar wa mazansu mata na ƙwarai, ko 'ya'yansu mata mazan ƙwarai, ko 'ya'yansu maza matan ƙwarai. Yanzu wannan uban kaga da kansa yake neman wa 'yarsa, ha? Yake neman wa 'yarsa da miji. Umar ya nemo wa 'yarsa ko miji wanda zai aura, Nana Hafsa. Ya je wajen Abubakar ya ce ga Hafsa ko za ka aura? Abubakar bai ce mai komai ba, ya shiru. Umar ya gaji da jira ya tafi, ya ji haushi. Ya je wajen Usman, tunda su ne na kusa da shi kuma su ne mutanen kirkin number one ɗin. Da ya je wajen Usman, Usman ya ce ka wala ban daɗe da yin aure ba, afwan. Yana komawa gida aka ce annabi ya ce yana son ta zai aure. Allahu akbar. Abubakar ya ce wa Umar, la'allaka wajatta alayya, la'alla lokacin da ka tambaye ni ka ce min ga ‘yarka Hafsa na aura, ban ce maka komai ba, kamar dai ka ji fushi, shine wajatta alayya, ka yi fushi da ni. Umar ya ce ƙwarai kuwa, shi ka san dan ba ya ɓoye ɓoye ai sai ci ne kawai, yanka ɗaya ne ai. Ya ce dalilin da ya sa da kai mun magana ban ce ma komai ba, ban ce ba na so ba, ban ce ina so ba, saboda na ji kishin kishin ɗin annabi yana maganarta. Ni kuma bai kamata li ufshiya sirrin nabi, bai kamata ni kuma in buɗe sirrin annabi tun da na ga ka zo kana ce min aure, to lalle labarin bai zo maka ba kuma annabi bai faɗa ba. Ni ko bai kamata ni ne zan fara bayyana sirrin annabi ba, na shiru da bakina. Kuma ni tun da na ji annabi yana magana ta, ni na ce maka zan aure ta. Duba da cijantaka mana, duba kamala. Kuna ɗaukan darasi kuwa? Wannan yake nuna ashe idan wani abu wani yana wani abunsa, in bai faɗa wani ba kakka faɗa. In ka ji labari ko ka fahimci wani yana wani abu nasa, in ba shi ya ce ka faɗa ba kuma bai je yaɗa a duniya ba, bai kamata ka je ka yaɗa ba kai. Muna karatu ne don mu koyi tarbiyya. Abin da yake a ɓoye ba shi a ɓoye, ko da ka ji ana magana kai shiru, tunda ai bai ce ka faɗa ba, wala Allah baya so a faɗa ba, yanzu yake so abin ya bayyana ba. Wannan kuma yake nuna ashe ba laifi uba ya je ya nemar wa yarsa. In ka ga wani wanda ka ga ya maka mutumin arziki, mutumin kirki, wallahi ba laifi, ƙwarai kwa da gaske. To da ta je ta zaɓo maka ɗan luwaɗi fa, wali ya billah, da ta je ta nemo maka mai neman maza, ko ta je ta nemo maka mai ɗabi'a mara kyau. In ka ga wani mutumin kirki da ka gamsu da shi, ka taimaka, kai masa magana. Watakila bai ganta ba, bai santa ba, watakila ita ma bata gan shi ba, ta san shi ba. Inda rabo sai ga an samu dacewa. Da haka Umar da kansa yake tashi ya nema wa yarsa miji. Amma mu sai mutum ya zo ya gama tarbiyyar yarsa, ya gama yi mata tarbiyya, kawai wai sai ya bata a kasuwa, wai duk wanda ya zo kawai ya zo ya ɗauka. Haba haba, ai bai bai ai ku baka je ka ɗauka ka neman mata ba, to ya kamata ka kafa dokoki masu tsauri, ka ce banda mai kaza, kar ki kawo mun mai kaza, mai kaza, mai kaza, ki san dai wanda za ki kawo, amma banda mai kaza da kaza da kaza. Wannan ya nuna cewa ka yi tarbiyya kuma kana so a kula maka da tarbiyyarka. Wallahi malam, mun sha samun kes, mutum ya gama wahala, yarsa ta haddace Qur'ani, yarsa ta yi karatun boko, ta yi ilimin addini, ta gama haɗuwa a ilimi, masha Allah. Wallahi malam, sai a zo a kawo wani ɗan ƙwaya kawai sai ya aure ta, saboda ana neman kai da 'ya'yan yanzu. To shi Allah ya riga ya kawo, ai sai ai haƙuri a je a aure shi. To shi Allah ya bayyana. Ina tarbiyyar da kai? Shi Allah ya bayyana cewa ka in wannan bai aure ta ba za ta aure ba? Ka tsaya ka darje ka duba mata mutumin arziki, mutumin ƙwarai. Karka ce ba ka je ka samu suriki na banza ba.
Matsaloli da yawa da suke faruwa. Wata tayin fatawa take cewa wallahi malam yau shekara 20 ‘ya'yanmu kaza da mai gidana. Ta ce malam na rantse maka da Allah ɗaya, tun da muka yi auren nan mahaifina ne yake ɗaukar nauyin komai a rayuwar mu ta aure. Ta ce ba abin da mai gidana yake yi. Ta ce in na samu juna biyu babana ne zai ta biyan kuɗin awo asibiti, in na haihu shi zai sayo rago ya turo, in zan gyara kayan ɗaki shi zai bani, in zan yi kaza komai. Ta ce da cijin nan ba abin da idame shi. Ta ce wallahi kuma shi mijin nan shiru yake zuba ido kuram. Ko jiya wata mata yi min fatawa akan irin wannan. Ta ce ita kuma musifar da ta gamu da shi, mijinta baya mata komai a duniya, shinkafa kawai ke kawowa. In ya kawo kwanon shinkafa ɗaya biyu sai tsallaka ya gaba. Ba magana kuɗin kayan miya, ba magana kuɗin kayan makarantar ya. Ta ce wallahi tallahi har school fees ɗin yara malam ni nake bubbugawa. Ta ce ya san ni ba mazauniya banza ba ne, mai nema ne. Ta ce ba komai. Ta ce zan iya makarantuwa da ƙur'ani baya komai. Ga 'ya'ya kuma mun tara. Suna nan da yawa mata da suke irin wannan rayuwar. Ta zo ne na amana? To kawai sai ka bari a wannan zamanin wani kawai ya zo ga yarka kawai ya ce wai yana so, ba wani wai dogon bincike. Ai sai ka bincike shi ɗaka da waje. Wallahi ba wani gaggawa. In bai yi maka ba ka ce ke ki haƙura da wannan, Allah ka wani. Ware kuwa shi sata a makaranta ka ce ki je ki gyara tilawaki. In ta gyaru, baba na gama haddacewa, to kama kira adduri. Ware kuwa yi mana haka za ka yi ta shagaltar da ta, Allah zai kawo na ƙwarai. Amin mutumina. Akwai ciwo ne malam mutum ya gama wahalar tarbiyya ya ɗauki yarsa ya je ba mutumin banza. Ko ba ku san wahalar tarbiyya ba? Ta haka wannan dattijon ya yi ƙoƙari, ai ya yi babban kamu ai. Dab. Duk da dai cewa shi ma ba laifi ya dan abin nan shekara 8, ai kaga da yawa wallahi. Wasu suka ce, wasu malamai suka ce ai yace tana da daraja wallahi. Duk yadda annabin Allah zai shekara 8 yana mata hidima akan sadakinta, ai mai daraja ce wannan yar. Ya ce to lallai ga abin da ne niyya, a za ka yi min hidima shekara 8. Imamu Shaukani yake cewa fi hadhihi al-aya mashru'iyyatu ardu waliyul mar'a laha 'ala ar-rajuli. A wannan ayar tana nuna mana shari'a ne waliyin mace, ubanta kenan ko yayanta ko dan uwanta ko danginta ko wanda zai tsaya mata a matsayin waliyi zai aurar da ita, ya bijirar da ita ga wani mutumin kirki. Yace wa hadhihi sunnatun sabitatun fil islam, wannan sunna ce tabbatacciya a musulunci. Mutum ya bijirar da yarsa ko yar uwarsa ko kanwarsa ga wani mutumin kirki, kuma ba damuwa dan kaje ya ce baya so. A to ba ga Umar nan ma ya kai an ce ba so ma, babu damuwa yi, ba matsala ba ne. Yace ka gani kama sabata min ardi Umar libnatihi Hafsa ala Abi Bakr wa Usman wa ghayr dhalika mimma waqa'a fi ayyami sahabati ayyamin nubuwah. Da wani wannan da ya faru a lokacin sahabbai kuma lokacin Annabi sallallahu alaihi wa sallama. Yace wa kadhalika ma waqa'a min ardi almar'ati li nafsiha ala rasulillah. Yace kuma ƙari ma Imam Shaukani a cikin Fathul Qadir ya ce ita kanta mace ya halatta ta tallata kanta ga mutumin kirki. Duk matar da ta ga wani dan ƙwarai, wani miji na ƙwarai, take ganin tana kyauta zaton zai riƙe ta da amana kuma ya taimake ta, ta iya bayyana kanta ta ce ga ta nan in yana da sha'awa yana so a yi wa iyayenta magana a zo a yi aure. Wannan ba laifi ba ne, saboda akwai matar da ta bayyana kanta ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ta ce ga ta, ta ce ya Rasulullah wahabtu laka nafsi, ya manzon Allah na baka kaina da kaina, na baka kaina da kaina. Fa sa'ada an-nazara ilaiha wa sawwaba, annabi ya kalle ta sama da ƙasa, ya shiru bai ce komai ba. Ka gani ba illa ba ne dan kin ce wani kina son shi ya ce baya so ko yi shiru, sai ki ƙara gaba. Wannan duk ba matsala ba ne. Lokaci ya kai da mata wallahi sai sun yaka.
Kuma gaskiya Allah musu albarka, wallahi suna yi. Mata ba? A suna yi wallahi. Ku ne 'yan girman kai kafin ku abin nan. Su wallahi suna yi. Eh, da yawansu suna yi. Wata dai ko ba za ta yi ba dai za ta yi ta raɓe-raɓe, ta kewaye-kewaye. Eh, in ka ga ana yawan aiko maka da 'yan abubuwa, to ka kimtsa. Allah ya saka da alkhairi. Amin. Ya kafa masa sharaɗi, kuma kai ma ba laifi za ka ba wa wani ‘yarka ka kafa min sharaɗi. Za mu baka ‘yarmu, amma za ka zama yaro na a kasuwa. Yaya? Za mu baka ‘yarmu. Ina da wani itace na tirela guda, za ka faskare shi. Ya yi yawa? Za mu baka ‘yarmu. Ina da wata babbar gona ta a Birnin Gwari. Za ka tafi can ka je ka noma min ita shekara 10 tukuna. In yar tana da daraja, tana da tsada, sai ka karɓa. Wani ya ce kai, ai bai zai yi ba. To wannan saɓani ne na malamai cewa hal ya juzu as-sadaqu bil manafi', ana iya yin sadaki bil manafi'. Me sadaq bil manafi'? Ma'ana mutum ya yi maka aiki a maimakon sadakin yarka. Kaga da mun saba kuɗi ake bayarwa. Ka iya cewa gina mun gida shine sadaki, ka iya cewa tona mun rijiya shine sadaki, ka iya cewa tuƙa ni a mota shekara 5 shine sadaki. Almanafi', aiki na amfani. Wasu ka ce ya juzu, ga Qur'ani na ya ba da labari. Wasu suka ce a'a, a bayar da kuɗi dai kamar yadda suna ta tabbatar, ko a ba da wani abu. Zance mafi inganci, in miji ya ga bai da kuɗin, ya iya cewa uban yarinya, duk aikin da zaka sani ka sani in je in buga maka shi a maimakon sadaki, kai kuma ka daidaita da yarka. Ba laifi ba ne idan mutum ya ga zai iya haka ɗin. Ina fata ana ganewa. Muna yi muna ɗan ɗaukan wato darasi ne a ciki. Sai ce ga sunan ɗaya daga cikinsu, duk da ƙur'ani bai faɗi wacce ce ba ne, ya ce da ihdabna ta ya atai ne, ma malaman tafsiri sun ɗan sansano sun ce wannan yarinyar dai ita ce. Malam an ta'ajurani, wannan maf'uluhu sani mahzufun ne, abin da ake nufi ta'ajurani nafsaka shine maf'ulu sani din mahzuf. Ka bani kanka a matsayin ɗan ƙodago. Samaniya hijaj, wannan zarf ne, shekara 8. Kafin Annabi Musa ya ba da amsa ya yadda ko bai yadda ba, sai tsohon ne ya ce fa in atmamta ashran fa min indik, inda ma zaka cika 10 a maimakon 8, wannan daga gare ka ne, ba zan takura maka ba. Da za ka yi shekara 10 kana min kiwon tumaki. To ai shi gani yayi ta dalilin kiwon tumakin nan fa Annabi Musa ya samu matan nan. Kaga ai bai kamata ai wasa da kiwon tumakin nan ba. Inda za ka ƙara kiwon tumaki akwai alheri a ciki, akwai lada. Ka yi min shekara 10 ala sabili tafadduli wa takarrumi, hanyar falala da karamtawa. Fa inni la ashtaritu alayka siwa samaniya hijaj, samani hijaj, ni ba zan sharɗanta gare ka ba in ba shekara 8 ba, amma da za ka cika 10 marhaba. Sai ya ƙara cewa kuma uridu ana shuka alaik, ba na son tsananta maka akan wannan sadaki. Satajiduni insha Allah min salihin. Allahu akbar. Dattijon ko dattijo ko kuma annabi Shaibun sai ya ce insha Allah za ka same ni cikin mutane salihai, ni ba tsohon banza ba ne, kuma ni ba mutumin banza ba ne, kuma ni ba mai saba alkawari ba ne, kuma zamanka da ni in Allah ya so ya yadda za ka same ni salihi ne. Ai kware kuwa, mutumin da ya ɗauki ya guda ya baka, ai salihin mutum ne, ai na kware ne. Malamai suka ce wannan bayanin ne li husnil ard, Duk wanda zai tallata wani abu to ya kamata ya zo da tallar wani abu na ƙwarai. Duk wanda zai tallata wa wani to ya kwadaitar da shi wannan abin da zaka tallata mashi din. Da haka bayan ya gaya masa alherin kuma sai ya gaya masa roman kasancewa tare da shi. Kuma wannan yana nuna cewa ya kamata sirikin mutum ya zama mutumin kirki kuma ya yi sha'awar ya taimaki sirikin shi. Kada mai auren yarka ya rinka kuka da kai cewa baka da mutunci, baka da ganin girman mutane, baka kaza, baka kaza, baka kaza. Dan kaga shi sirikin ya gaya masa ni ba zan tsananta maka ba. Kenan wannan yana nuna ba a so surukai su rinka tsanantawa ma'aura 'ya'yansu mata ko kuma ma'aura 'ya'yansu maza. Ni ba zan tsananta maka ba daga cikin wasu abubuwa na rayuwa. Insha Allah za ka same ni cikin mutane masu husnul mu'amala, kyakkyawan mu'amala, dalilul janib, sauƙaƙa janibi, da alwafa'u bil ahad, da cika alƙawari. Insha Allah, lidalala ala annahu min almu'minin. Yace insha Allah, wannan yana nuna cewa lalle yana cikin masu imani da Allah. Alladhina yufawwiduna umurahum ila Allah. Duk mu'minin ƙwarai yana fawwala al'amarinsa zuwa ga Allah, kuma duk abin da zai ce insha Allah, saboda ya yarda da Allah kuma Allah ne mai yi. Kuma duk wanda ya ce ma insha Allah to yarju tawfiq Allah, yana tsammanin tawfiqin Ubangiji ne, wa ma'unatihi alal khair, wa ma'unatihi da taimakonsa akan alheri. Sannan sai Alqur'ani ya hikaito mana shi kuma Annabi Musa me yace? Bismillahir rahmanir.
قال ذلك بيني وبينك أيما الأجلين قضيت فلا عدوان علي والله على ما نقول وكيل.
Haka. Kaji amsar annabi mana. Annabi Musa an tallata masa, yayi tunani ya ce ba wani abu. Qala zalika baini wa bainak, wannan abin da ka faɗa da ka sharɗanta gare ni abu ne tsakanin ni da kai, baini wa bainak. Hada alladhi zalika alladhi qultahu washtaradtahu alayya ka'inun wa hasilun baini wa bainak, wa kilana mutalabun bil wafa bihi. Kowane ɗaya a cikinmu Allah yana bin sa bashin ya cika alkawari. Ni in na ɗauki shekara 8, Allah shine wakili tsakaninmu, zan maka shekara 8. Kai kuma ka cika min alkawarin duk da kamun na kyautatawa da bani yarka, ko da ban yi maka wannan aikin ba dai, to ka san zan yi. Ayyamal ajalaini qadaitu, kowane ɗaya daga cikin ajali guda biyu, al'ajalaini ko dai shekara 8 ko shekara 10 ɗin na yi maka shine qadaitu, nazartar da su. Fala udwana alai, babu wani damuwa a kaina, babu wani zalunci a kaina, babu wata cuta a kaina, na yadda. Abin da yake nufi, zan cika maka ko 8 ko 10, wannan tsakanin ni da kai ne. Kuma ni na yadda na zama ɗan ƙodago ma'aikaci a gidanka don ka bani ‘yarka. Fala udwana alayya, ai fala zulma alayya, babu zalunci, ban ce ka zalunce ni ba, kuma baka wuce gona da iri ba. Dan asalin kalmar al'udwan a larabci, al'udwan tana nufin tajawuzul hadd, tsallake iyaka, ya tarewa. Annan Musa ya ɗaure shi ma, ya ce eh na ji bayananka, amma ni ne da kai, wakilinmu kuma Allah. Da haka duk wanda zai yi wani abu na ƙodago ko aiki ko sana'a ko ta mu'amala da wani, ka ce babu damuwa, na yadda, amma Allah shine wakili a tsakaninmu, ni zan cika alkawari, kai ma ka cika alkawari. Abinda ka sharɗanta mini Babu damuwa, na yadda zan kwatanta. A nan Musa, kamar yadda malaman tafsiri suka ce, ya ce da shi kama anni in tulibtu bi ziyadati ala al-ashr kana udwanan la shakka fi, fakadhalika in tulibtu bi ziyadati ala thamani arada bidhalika taqrir amr al-khiyar wa annahu thabitun mustaqir wa anna al-ajalaini ala sawa imma hadha wa imma hadha min ghairi tafawutin bainahuma fil qada. Abinda zancen yake nufi shine, idan kuma fa bayan mun yi alkawari ɗin nan ko 8 ko 10, kaddara na zo na maka shekara 10 sai ka ce ai mun yi alkawari da kai 12 za ka yi, to kaga an shiga zalunci. Amma yanzu ka banni, zan duba yanayin mu'amalar da za ka yi min, in na ga da daɗi in cika maka 10, in na ga ba daɗi ina kan 8. Duba hikima ta annabta malam. Ni kuma ba zan tauye ma daga 8 ɗin ba, tunda 8 ka ce, to ka saurari 8, in na ga da daɗi zan ƙara 10. To kamar yadda in na yi 10 baka zalunce ni ba, to haka ma in na tsaya akan 8 ni ma ban zalunce ka ba. Wallahu ala ma naqulu wakili. Allah shine wakili akan abin da muke faɗa ni da kai. Wannan tawsiqul ahad ne da ta'kid, ƙarfafa alƙawari da kuma ɗaure shi sosai. Kuma wannan yana nuna babu ko ɗaya daga cikinsu da zai fita daga wannan asali. Abin da yake nufi, wallahu shahidun wa wakilun wa raqibun ala mattafaqna alaihi. Abinda muka yi ittifaqi ni da kai ya dattijo, Allah yana kallo, Allah shaida ne, Allah mai bibiya ne, zai kama kowane ɗaya daga cikinmu idan bai zartar da alkawarin ba. Wannan yana nuna mana mutanen da sun kula da alkawari kuma ba sa wasa da shi. Duk dattijo, duk mai kamala, duk wanda ya san me yake, in yi alkawari baya sabawa, musamman akan abin da ya shafi harkar aure. Kar ka yadda a kama ka da yarinta, kar a ka yadda a kama ka da karanta. Wani ya zo ya daɗe ya yi shekaru yana hidima a gidanku, ya yi samaniya hijaj yana neman yarka, ya gama wahala, sun yi rukuni, sun yi taƙarubi, kawai wani mai maiko ya zo ya masa mugun overtaking, ya ba ku abun duniya, ku canja wancan ɗin. Haka kuke yi, ba ɗaya ba, ba biyu ba, ba uku ba, ba huɗu ba, 20 ɗin banza. Mun sha faɗa muna maimaitawa karatu, ka nisanci dogon neman aure a wannan zamanin, bai da riba galiban. Wani ya bugo mun yana fatawa, wallahi tallahi munu, Allah ya sani an zalunce ni. Na ce me ya faru? Yana ta bala'i. Ni ba tun kafin ma ya mun fatawar kamar ma zai zage ni ni ma. Ka san haka mutane suke, sai mutum ya kama faɗa kafin ma ya tambaye ka. Na ce me ya faru? Ya ce shekara 9, shekara 9 ina neman yarinya, shekara 9 mutanen saboda rashin mutunci an ji an bawa wani. Na ce tun yaushe? Ya ce wallahi tun tana firamare. Na ce dab, bautar ƙasa kenan, NYSC kenan, firamare. Saboda kai ne cingan makale mata, me ya kai ka? Yana tabi, sai ka ce ita kaɗai ce mace. Ya ce tun daga firamare na hidima yake, ba wanda bai san shi ba a gidan. Ta zo jiniya aka ce ya jira, ta zo siniya aka ce ya jira. To shekara 9 kama ai kaga ta ɗan tsallaka ma ta shiga jami'a ko wani abu. Wallahi sai da ya gama wahala malam, da wani ya zo ya lale mota a ƙofar gidan ne ya yi abin nan, ita da kanta yarinya ta abin nan, sai ya ji labari kawai. Ba su da amana, ba su da gaskiya. Dab, ai duk wanda ya je neman kankana ya ɗauko ɗanya, wataƙila ba rabansa ba ne, ba shi zai sha ba. Kafin ka dawo gida yaranka sun yanke ta, sun shanye ta ta tas. Ka samu sabuwa, sabuwar ɗauka nunanniya, da ka je gida sai wuƙa.
Ka datsa kayarka, ka tsakura wa saura, ka gyara sauranka. Shine bayani. Amma wallahi duk wanda ya zo kana ta bibiya tabbi. Ha ha. Kuma galiban 'yan matan wannan zamani sai dai Allah shirya. Kar ka yi tsammanin wai kai ɗaya take magana fa da shi. Kaji aran ma ya ce wato akwai matsala. Wallahi haka suke. Kai kam in kun zo magana ba abin da ba za a nuna maka ba. Gama yaudare ka da hidima da komai da komai. Amma kana sauka daga kan layi, dama an ba wa wani wannan awan. Ƙwarai, wani ya je nema ai, ya je da ɗan kekensa sai ya tarar da mai babur ya riga shi zuwa. Ya tsaya da kekensa yana jira. Ga wani mai sabuwar kasiya. Daga nan ya fara kai, an yi wannan abu kuwa zai yi. Shi ma kafin ya tafi sai da mai mota ya zo. Duk Laraba take bayarwa dama. Wani ya zo 2 zuwa 3 sai a ce to lokacin sallah ya ka haƙura. Wani kuma za a ce 3:30 zai zo. In ya zo aka kawo mai ruwan alwala ya sallah sai a fafata. Za a ce kuɗin rabi tana da uzuri. Abin nan akwai wadda za a ba shi 5. Kuma kowa ya zo sai ya ba da abin da zai bayar. Ta soke kayanta ka tafi ta ce wawa. Duk jikinku ya yi sanyi ko? Maganin ku ai. Ku je inda za a karɓe ku hannu bibbiyu ga 'ya'yanmu a ƙauyuka masu sauƙin sha'ani, kun tsaya kun ce sai 'yan birni masu rataye da kaya ya ƙaƙal ya ƙaƙal ya ƙaƙal. Wallahi tallahi. Mun je wani ƙauye wa'azi wata rana wani ƙauye can, ba zan faɗi sunan ƙauyen ba daga su ce matan garin da araha. Daga cin garin ya gani da 'yan hizba da yawa ce ka malam, ce akwai ka da samari. 'Yan mata suka zo karatun nan da yawa. Ya ce malam da yaran nan naka suna so kowa sai mun bashi ƙwaya ɗaya ɗaya. Na ce suna so kam sai dai kuma ba zan ƙyale ba. Ya ce ba wahala. Ko a leda bak ka kawo kayan aure za mu karɓa a leda bak. Ya ce yadda kake ka zo daga Kano, a ce ga Kano, habba kana wanke rigarka a Kano, ai ba sai ka ba da wani abu ba ai. Sai ka ji ana birni ba za a kai ta. Da haka ku haɗa kayan ku ku tafi can ku je ku ɗebo sauƙi. Amma wannan kana zuwa da 'yar mota ka da ta fita bakin titi ta ga wani wanda ya fi ka mota mai kyau za ta fara tunani a kan shi. Ka biya hankali fa. To ka tabbatar. Wani ya ce mata ni ba ba na son kishiya, in kin san da cin amana in haƙura, in dai da wani kawai in haƙura. Allah kiyaye mu. Ai arama duk wanda ya shiga wannan harkar a wannan yanayi sai dai a tausaya masa malam. Yanda ka san mai roron gyaɗa lalime ya ta tono sai ya yi nisa can ya samu ɗaya. Allah ya ba ku ikon dacewa, Allah ya datar da ku. Wallahu alama na qulu wakil. Allah shine wakili akan abin da muke faɗa. Kenan Annabi Musa ya yarda da wannan sharaɗi, amma dai ya bar shi akan ko 8 ko nawa ko 10. To malam me ya faru ne kam?
فلما قضى موسى الأجل وسار بأهله آنس من جانب الطور نارا قال لأهلهم كثوا إني آنست نارا لعلي آتيكم منها بخبر أو جذوة من النار لعلكم تصطلون. فلما أتاها نودي من شاطئ الوادي الأيمن في البقعة المباركة من الشجرة أن يا موسى إني الله رب العالمين. وأن ألق عصاك. فلما رآها تهتز كأنها جان ولا مدبرا ولم يعقب. يا موسى أقبل ولا تخف إنك من الآمنين.
Na'am.
أسلك يدك في جيبك تخرج بيضاء من غير سوء واضمم إليك جناحك من الرهب. فذلك برهانان من ربك إلى فرعون وملئه إنهم كانوا قوما فاسقين.
Na'am. Wai sai ce
قال رب إني قتلت منهم نفسا فأخاف أن يقتلون. وأخي هارون هو أفصح مني لسانا فأرسله معي رد أن يصدقني إني أخاف أن يكذبون.
Me ya ce masa?
قال سنشد عضدك بأخيك ونجعل لكما سلطانا فلا يصلون إليكما بآياتنا أنتما ومن اتبعكما الغالبون.
To Allah ya sa Qur'ani ya cece mu, Allah ya ba mu ikon fahimtar saƙonsa. Abin da mun faɗa daidai Allah ya ba mu lada, wannan ne kuskure ko tuntuɓen harshe ina neman afuwar Allah ta'ala. Sai wani sati insha Allah za mu ɗora kan sabuwar kissa. Wa bi hadzal qadri kifaya wa subhanaka allahumma wa bihamdik ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.